Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 10. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe ta da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Kuma idan har ka ga ban ɗaura maka aure da wacce ta kwanta min a rai ba, ka ce ni ba Muhammad Yusuf Waziri ba ne. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yana gama faɗin haka ya fice a fusace, yayin da Samir shi ma ya fizge sheet ɗinsa a hannun Aisha. Sai da ta faɗi a kan kafet. Ko botir bai tsaya saka ba ya fice daga ɗakin. Tare da bugo ƙofa da ƙarfi ya wajen mota ya fice daga gidan. Bai tsaya ko ina ba sai wajen bar. Yana shiga ya oda wata shegiyar giya mai tsada. Ko kofi bai yi amfani da shi ba, ya ɗaga kwalbar ya soma tuttulawa cikinsa. Sai da ya tatil har idanunsa bai iya buɗewa da kyau. Wayarsa ce ta yi ƙara, da ƙyar ya iya lalubo ta. Sannan ya ɗaga tare da manna wayar upside down a kunnensa, sannan ya ce, "Hello." Cike da muryar maye. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samir, Samir, kana ina ne? Giya ka sha ko? Subhanallah, kana ina ne? Wani irin iskanci ne haka? Kana ina na ce?" Cike da maye ya soma magana, Ina gidan giya. Na sha na yi mankas abuna. Wai aure zai mun fa. Ina nan ni kaɗai abuna. Kar ka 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 kada ka damu." Tsaki Lukman ya ja da ƙarfi tare da yanke wayan. Sai dai sallar magariba sannan ya hau mota ya shiga bin gidajen giya da ya san zai iya ganin sa a can. Har sai da aka yi sallar isha'i sannan ya iya samo shi da ƙyar. Domin daga baya ma yana ta kiran wayarsa bai samu ba. Ko da ya iso wajen, kwance ya gansa warwas a ƙasa. Kuma da alamu an caje jikinsa tsaf. Don ga wallet ɗin shi can a gefe, kuma babu tsadaddiyar wayarsa a wajen. Hatta key ɗin motarsa an sace. Tsaki Lukman ya ja tare da faɗin, "To yanzu ina amfanin shan giya fi sabilillahi? Tur wallahi da wannan halin." Da ƙyar iya ɗaukar sa zuwa mota, saboda yadda jikinsa ya saki. A bayan mota ya kwantar da shi. "A ɗan ƙara min kofi ɗaya don Allah," ya faɗi cike da maye, ko kuma uwar kofi ɗaya ba. Lukman ya faɗa a mugun kufule har yana jan ƙwafa. Kai tsaye gidansu ya tafi da shi. Allah ya so ɗin shi ne a farko. Har ya shiga da shi babu wanda ya gansu. A falo ya yasar da shi, ai kuwa kamar jira ya shiga kele ya amai mai shegen ɗoyi. Bayan ya gama ya mirgina ya hau baccin asara. Lukman ji yayi kamar ya ciro wayar wuta ya ta dukansa har sai ya farfasa jikinsa. Haka nan ya miƙe ya gyara wajen tsaf, sannan ya cire sheet ɗin jikinsa. Ya bar sa daga shi sai singlet, sannan ya shige ɗakinsa ya bar sa na falo. Dan takaici. Dan jiya ba zai iya kai sa kan gado ba. Washe gari ba shi ya farka ba sai ƙarfe 7. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya faɗa bayan ya gama tuno duk abin da ya faru jiya. Kuka ya fashe da shi mai ɗan sauti. Dama haka yake duk lokacin da ya sha giya ya dawo cikin hayyacinsa. Shi kansa bai san yadda ake zuciyarsa ke ingiza shi ba akan shan giya. So da dama yana yi wa kansa alƙawarin akan ya daina shan giya har abada. Amma wani lokacin bai sanin lokacin da yake shan ta. Na shiga uku. Ba sallar magariba da isha'i. Gashi yanzu haka gari yayi haske ban yi sallar asubahi ba. Ya faɗa tare da saurin miƙewa ya shiga bedroom ɗin Lukman. Bayi ya shiga ya brush da wanka sosai tare da ɗauro alwala. Tawul ya ɗaura a ƙugunsa sannan ya fito ya buɗe wardrobe ɗin Lukman. Ya ɗauko wata farar jallabiya da sabon boxer ya saka. Sannan ya shimfiɗa dadduma ya shiga jero sallolin da ake bin sa. Har 8:30 yana kan dadduma yana ta istighfari. Lukman ne ya turo ƙofar ya shigo sanye da tracksuit a jikin shi. Sai zufa yake yi. Kana ganin sa ka san daga wajen motsa jiki ya dawo. Kallo ɗaya yau Samir ya ɗauke kai tare da sakin tsaki mai tsawo. Sannan ya shige bayi. Wanda aka yi saka Samir ɗagowa. Dan ya tsani tsaki. Kuma Lukman ɗin ya fi kowa sanin haka. Sai da ya wanka sannan ya fito shi ma ɗaure da tawul ɗaya. Ɗaya kuma yana goge jikinsa. "Abinci na falo, ka je ka karya. Domin Dad ya kira ya tambayi ko muna tare. Na kuma gaya masa gaskiya." Saurin ɗagowa Samir ɗin ya kalle sa. "Eh, na faɗa masa gaskiyar cewa muna taron. Amma ban faɗa masa a gidan giya na ɗauko ka ba." A kufle Lukman ɗin ya faɗa haka.
Samir bai ce masa komai ba, sai miƙewa ya tare da fita falo. Can kuma ya dawo tare da faɗin, "Ina wayata da key ɗin mota na?" Harara Lukman ya watsa masa, da kamar ba zai yi magana ba. Can kuma ya ce, "Waɗanda suka fi ka so sun yashi, domin ko da na je inda kake, wannan kawai na samu tare da kai." Ya faɗa tare da wurga masa wallet ɗinsa da ID card ɗinsa ne kawai a ciki, da ATM card ɗinsa. Saboda barayin ba su tafi da shi ba, Allah bai ba su ikon ɗauka ba. Amsar wallet ɗin ya yi tare da faɗin, "Ka kai ni gida, Kano za mu je da Daddy." Da kamar Lukman ɗin ya ce ba zan kai ka ba, sai kuma ya ɗan kalle su tare da faɗin, "Sai ka jira in gama shiryawa." Komai Samir bai ce ba, sai komawa falon da ya zauna yana jiransa. Duk abin duniya ya ishe sa, ji yake ya tsani kansa idan har ya dawo hayyacinsa bayan ya sha giya. Minti kaɗan Lukman ya fito tare da kallon kulolin abincin da ƙanwarsa ta kawo tare da faɗin, "Ba za ka karya ba? Kai ni gida kawai." Shi ne abin da Samir ɗin ya faɗa. Daga kafaɗa Lukman ɗin ya yi tare da fita, Samir ya biyo sa a baya. A cikin mota Lukman ɗin ya juya tare da ƙoƙarin soma yin magana, don ya ga abokin nasa ba zai ce masa komai ba. Hakan ba abu ba ne mai kyau, ba halin musulman ƙwarai ba ne wannan. Ka gyara halayenka, Samir, kana da rauni wajen ibada, shi yasa zuciyarka ke fin ƙarfinka wajen saɓa mahaliccinka. Ka kusantar da kanka wajen Ubangijinka. Giya ba ta sa komai a zuciyar ɗan adam sai ma illa da take masa wajen kusanta sa daga barin Allah da kuma saɓa masa. Ka karanta ka sani, Samir. Ajiyar zuciya Samir ya sauke tare da faɗin, "Ban sani ba, ban san me yasa nake shan giya ba. Wallahi tallahi idan ba hankali na ba ne ya bar jikina, ko warinta ban so. Amma wallahi da zarar raina ya ɓaci, ban san me ke ingiza ni nake shan ta ba. Wallahi ban sani ba, Lukman." Ya ƙarasa tare da sunkuyar da kai, wasu zafafan hawaye na zubowa daga idanunsa. Wani irin tausayin abokinsa ne ya mamaye zuciyarsa. Kallon sa yayi tare da samun gefen titi yayi fakin, sannan ya ce, "Abokina, a duk lokacin da ka ji irin wannan ɓacin ran, ka ringa karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko kuma ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta, wallahi za ka samu salama a zuciyarka. Amma shan giya fitina ce ga rayuwa don tana haddasa munanan abubuwa. Lukman, ban son aure, ban ƙaunar zama inuwa ɗaya da mace. Abokin Dad kuma ya matsa sai na yi aure. Yanzu haka ma idan na koma gida Kano za mu je. Ya ce sai na duba mace cikin dangi a yi mana aure. Idan ba haka ba shi zai zaɓa min. Ni kuma ina jin duk wacce aka yi min aure da ita tana cikin bala'i a hannuna." Tsira abokin nasa idanuwa yayi sannan ya ce, "Abokina, ni fa ina ganin akwai aljanar da ta aure ka. Don babu namiji baligi mai isasshen lafiya a jiki, ga dukiya da kyau kamar ka, a ce kuma bai ƙaunar abokiyar rayuwa. Kwanaki na maka wani tambaya amma sai baka ɗauka serious ba. Abokina, kana mafarkin kana kwanciyar aure da wata a cikin baccinka?" Kallon sa yayi na saƙon 2 tare da sunkuyar da kansa sannan ya ce, "Abokina, zan faɗa maka wani sirrin da ban taɓa faɗa ko mahaifiyata ba. Tunda na balaga, gabana bai taɓa tashi ba, kuma ban taɓa jin ina sha'awar kwanciyar aure da wata mace ba. Amma kuwa shekaran jiya da mugun sha'awa na kwana. Amma ban yi mafarkin kowa ba. Tun daga shekaran jiya kuma ban kuma jin komai ba. Kai tabbas abokina akwai babbar matsala. Sai dai akwai mafita da izinin Allah. Ka amince ku je Kano, ko da hakan ba yana nufin yarinyar da zaka zaɓa. Ni kuma idan ku da za mu je wajen wani malamin addini da na sani. Yana ba da taimako da yardar Allah. Idan ma aljanar ce dan iyayenta sai ta barka. Mom da Dad sai sun ga jikokinka." Yana gama faɗin haka ya tada mota. Minti 10 ya kai su gida, a shirye suka samu. Har da Dad da Aisha, don dukkansu za su yi tafiyar. Fuskar Dad butu-butu don ko amsa gaisuwar Samir ɗin bai yi ba. Shi ma Lukman laifin ya shafe sa, ciki ya amsa masa gaisuwar. "Sai an jima Dad." Faɗin Lukman. "Babu inda zaka, ai tare za a yi tafiyar da kai." Dad ya faɗa yayin da Samir ya haura ɗakinsa don shiryawa. Minti 15 ya fito cikin gezina mai kyau har da hula. Ya yi kyau sosai. Gaba ɗaya suka nufi motar Dad. Samir ɗin ne ya zauna mazaunin direba, Mom, Dad, Aisha a baya. Lukman kuma a gaba suka fice daga gidan suka haura titi. Asma'u. Kallon uban gororin ta yi wanda ke cike da kunun aya, zoɓo da kuma kunun zaƙi. Yayi talla kuma makaranta na fa. Exam fa muke yi. Dagowa ta yi mata tare da faɗin, "Kin ci uban kike da exam ɗin. Kuma wallahi sai kin yi talla."
Gobe za ki fara, na yi magana da ɗan sahun da zai riƙa kai ki makarantar. Kuma wallahi duk ranar da kika dawo baki sayar duka ba, kashinki ya bushe cikin gidan nan. Bisha'id da Laura suka tafa tare da fashewa da dariya. Kulsum ce ta fito hannunta riƙe da Samson ɗin da ya Usaimin ya sai. Turus ta tsaya tana kallon mu. Me ke faruwa a nan? Ta faɗi tana ƙarewa kayan gaban yaya kallo. Ni da wannan shegiyar mana. Wai talla za ta riƙa kai min wani ma'aikata. Shine take faɗa min wai makarantar ta fa. Makarantar ƙaniya? Talla kuma? A wani ma'aikata kenan? Faɗin Kulsum gabanta na faɗuwa. Yo oho, na manta sunan ma'aikatar. Bishair ce ta iya faɗi. Ke Bishair, faɗa mata sunan ma'aikatar. Faɗin yaya tana mai mai da kallonta zuwa wajen Bishair ɗin. Kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta wani yatsi ne fuska ta da faɗin. Waziri Gold Stock Company Limited. Wani irin zaro idanuwa Kulsum ta yi ta da faɗin, "What?" Wanda hatta ni sai da na tsorata da irin ihun da ta yi. Wallahi wannan maganar banza ce da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta ya wannan yarinyar za ta je Waziri Gold Stock Company Limited sayar da kunu? Me kike tunani zai faru a can? Gaskiya sam ba zai yiwu ba. Hannu bibbiyu ya yi ta miƙo wa Kulsum alamar da kuwa tare da faɗin, "Sannu. To ko Suwai ba uwarki ba ta isa ta bani umarni in ba. Balle kuma ke. Shegiya, ashe dama baki son ci gabana a rayuwa ban sani ba. To wallahi babu abin da zai hana Asma'u talla a can shi Waziri. Ko uban meye kamfani? Ku dai kuka iya faɗi. Yanzu ma haka na riga na bikin mai keken da zai riƙa kaita. Idan ya so idan ta gama siyar da kayan sai ta nemi wanda zai maida ta. Girgiza kai Kulsum ta yi tare da faɗin, "Kai ina, wallahi ba zai yiwu ba." Tana gama faɗin haka ta yi cikin ɗakinta da sauri tare da doko ƙofa. Ni kuwa mutuwar tsaye ne ina jin wani ƙuna cikin zuciyata. Ni da nake mafarkin komawa makaranta. Menene haɗina da kuma tallar kunu a wani kamfani? Uban me yake wani tsaya mini aka? Kin gan su na 6,000 ne, na irga su tsaf. Gobe za ki fara fita talla. Komai ban ce ba ne hanyar fita daga falo. Uban wa zai ɗaura miki girki? Faɗin Laurar da ke kallo na. Dawowa baya ne tare da nufar kicin ɗin. Samir. Tunda suka ɗau hanya yake jin zuciyarsa a cunkushe. Ko tari bai ba. Duk hira da ake tsakanin Dad da Mom, Aisha da kuma Lukman, da wani lokacin yake ɗan jefa magana musamman idan Aisha ta sako shi a ciki. Don gaba ɗaya hankalinsa na wajen matsalar da abokinsa yake ciki. Tunaninsa kawai ta ina zai fara samo masa mafita. Shi kuma gogon kamar ba a cikin motar yake ba. Tun maganar da yawa Aisha, bai kuma cewa komai ba. Shi ma ba maganar kirki ba. Don kuwa ƙoƙarin saka shi take a hirarsu. Har tana faɗin, "Ko ya Samir?" Aiko ya juya tare da faɗin, "Zan ci ubanki idan kika ƙara saka ni a shirmanki." Sai ta yi yayin da Daddy ya ce, "Kai Lukman, yi fakin, ai ga uban nata a cikin motar. Kuli za a siyo maka ko yaji? Wanne zai fi maka daɗin ci?" Dariya sosai Lukman yayi yayin da shi kuwa Samir kallon gefe yayi, tare da ƙara tamke fuska. Ƙarfe 12 suka iso Kano. Ɗan tsaki yayi kaɗan lokacin da suka shiga kwanar unguwansu. A daidai ƙofar gidansu mahaifinsa Lukman yayi fakin. Kasancewar ya san gidan kowa ya fita daga motar. Samir ne fitar ƙarshe daga motar. Sai uban tsaki yake yi. Wanda ya riga ya zame masa jiki. "Wai tsakin uban me kake yi haka?" Faɗin Lukman yana mai kallon abokin nasa. "Tsakin ubanka nake, ka kiyaye ni fa." Dariya Lukman ya kwashe da shi tare faɗin, "At last wani zai yi aure." Wani irin duka Samir ɗin ya kai masa. Yi saurin kaucewa tare da komawa kusa da Dad. Kasancewar suna da alaƙa da sarauta. Dan kakansa da sauran Kano na uku ubansu ɗaya. Uwa kowa da tasa, kuma shine waziri a wancan lokacin. Kamun rasuwarsa inda suka samu sunan wazirin kenan. Sai dai kuma shi mahaifinsa san bai sha'awar harkar sarauta. Shi yasa su ma har bayan rasuwarsu ba su taso da wannan sha'awar ba. Kawai karatu da kuma kasuwanci suka saka a gaba. Shiga cikin gidan yayin da mu ta kamo hannun Samir ta ja shi. Aisha ta kalle su kamar za ta yi kuka. Shi kuma ya galla mata harara. "Dan Allah ka daure ka ji, kada ka bani kunya dan Allah. Ko me kake ji a ranka ka danne." Komai bai ce mata ba. Wasu uban yara ne da kuma 'yan mata suka nufo su suna musu oyoyo. Saurin rintsa idanuwa ya tare da faɗin, "Wannan wani irin bala'i ne haka?" Sosai gabansa ke faɗuwa. Wata yarinya ce ta kura masa idanuwa ya balla mata wani irin harara. Wanda bata san ta juya ta bar wajen ba. Tsabar yadda ta sha jinin jikinta.
Kowa na gaisuwar ban da shi, sai wani ciccin magani yake yi. Ƙanwar mahaifinsa mai suna Anti Saude ta matso fuskanta. Fuskanta washe ta kamo hannun Samir, wanda ya ji wani irin malulu ya tokare masa wuya. Samir ɗana, ba magana? Kaga yadda ka girma ka ƙara kyau kuwa? Masha Allah, yanzu sai aure kuma ko? Gabansa ne ya buga da ƙarfi har wani fat-fat yake yi. Ƙatoton falon kakar tasu suka shiga. Kowa sai gaishe ta yake yayin da kan Samir yake a ƙasa. Sai cizon lips ɗinsa yake yi. Wannan wani inna ta faɗi tana mai nuna Samir wanda Lukman sai zungurinsa yake yi. Alamar ya gaishe ta. Shi kuma ko ɗagowa ya ƙi. Kai baƙi, miskilancin ne ya tashi ko kuwa fushi kake da ni? Ɗagowa ya da niyyar zuba mata harara, amma sai fuskanta ta yi matuƙar masa kwarjini. Har bai san labbansa sun motsa ya ce mata ina wuni ba. Ido ta ƙura masa, yanayin fuskanta ya sauya. Mai da kallonta ta zuwa ga Alhaji Muhammad Waziri tare da faɗin: Wannan yaron kuna shan maganin tsari kuwa? Daga Alhaji Muhammad Waziri har Hajiya Adawiya matarsa. Zuba mata idanuwa suka yi. Mai ya faru, inna? Alhaji Waziri ya faɗi yayin da inna ta girgiza kai tare da faɗin: Akwai abin da ke bibiyar yaron nan tabbas, ku tashi tsaye da addu'a. Gaban mum sai faɗuwa yake bayan ta zuba ɗan nata idanuwa. Kasancewar Alhaji Waziri ya san matan nasa da ruɗu, hannunta ya shiga matsawa a dabarance, alamar ta samu nutsuwa. Dan shi mai cika yadda da irin wannan shirman ba. Dama haka mahaifiyarsa take, shi san bai san camfe-camfen nan da kuma abubuwan gargajiyan nan. Shi ma ba zai manta ba, duk zuwa sai ta bashi abu a gora ta ce ya sha, ya kuma kai wa iyalansa. Shi dai idan ya samu ya ɗan kurɓa, sauran yana fitowa zai zubda, ya tada mota ya fice daga garin. Sai dai kuma idan sun sake keɓewa. Abinci aka gabatar a falon kasancewar an gama komai, dan an san da zuwansu. Samir ɗin ne da kuma Lukman za su koma yau. Amma Dad, Mom da Aisha kwana za su yi, gobe su juyo. Gaba ɗaya 'yan matan gidan suna zaune a falon, kowacce ta ƙure a daga. Dan tun kansu iso Alhaji Waziri ya faɗa wa mahaifiyarsa ƙudurinsa na san nema wa Samir ɗin aure a cikin dangi. Wacce ta ƙure sa da ido tun shigowarsa. Wannan karan ma haka ta yi masa. Duk sa'ad da ya ɗago sai sun haɗa idanu, kuma sai ya balle ta da harara. Bayan kowa ta gama cin abinci, duk 'yan matan suka watse. Aka bar Mom, Dad, Samir, Lukman da kuma ƙannen Dad ɗin mata. To Samir, ka dai ji abin da mahaifinka ya gama faɗi yanzu? Shin ka ga wacce ta maka a cikinsu? Ko kuma baka gama kallonsa ba? A sake kiransa a baku waje ka zaɓa ka darje. Shiru ya yi har na tsawon mintuna 2 sannan ya ɗago suka da idanuwa da ya wani ɓalla masa harara. Mai da kallon ya yi zuwa wajen Mom, ita kuma ta yi masa alamar ka taimaka min da idanu. Turo baki ya tare da mai da kansa ƙasa sannan ya ce, Ni ba ni da zaɓi, duk wacce aka zaɓa min ta yi. Yana gama faɗin haka, wanda yake ji kamar zuciyarsa za ta fashe ya miƙe ya fice daga ɗaki. Kana kallon fuskarsa ka san tilas aka yi mai. Inna kuwa da kallo ta bisa tare da sakin wani malalacin murmushi sannan ta ce, Na zaɓa masa Aimana. Na kuma saka biki nan da wata 3 masu zuwa. Aimana ita ce wacce ta ƙure Samir da idanuwa. Hakan yayi. Insha Allah nan da sati 2 masu zuwa za a kawo sadaki. Don komai daga jikinsa zai fito, ai yana aiki. Duk dariya aka yi banda Anti Saudat wacce haka kawai take jin rashin daɗi akan zaɓar ƴarta da aka yi. Ita kanta bata san dalilin hakan ba. Lukman kuwa wani daɗi ya cika sa. Finally abokinsa zai yi hankali. Kuma ya yi wa kansa alƙawarin suna komawa duk dare. Direct gidan Sheikh Wakili zai je don ya samo mafitar lalurar abokinsa wanda yake ji jikinsa aljana ce ta aure sa. Ka ce wa abokinsa ya je masaukin baki, za a turo masa matarsa ta gobe domin su gana. Lukman ya yi saurin fita don isar da saƙon Dad. A mota ya sami Samir ɗin ya kunna sigari wanda ya rasa inda ya samo sa. Guntun kara takwas ya gani a ƙasa, ga kuma wani karan a hannunsa wanda yake masa wani irin zuƙa yana fesar da hayaƙin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Lukman ya faɗa bayan ya fuske na hannunsa. Yayyar tare takawa sannan ya shura skwata da ƙafarsa. Haba Samir, ya muka yi da kai jiya? Ba na ce idan ranka ya ɓaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kamata kana faɗi ba? Ba shan abin da zai maka illa a jiki nan gaba ba. Kwalin sigarar da ke jikin bonnet ɗin motar ya ɗauka sannan ya juya tare da su makaranta abin da ke jiki. The Federal Ministry of Health warns that smokers are liable to die young. Shine kuma kake ɗirkawa cikinka hayaƙi. Samir, ka riƙa wa kanka faɗa fa. Sam wannan ba halin musulmi na gari ba ne.
Kuma ka je, Dad na neman ka a giso. Ya faɗa haka ne tare da wurgi da kwalin Venison Switch da Samir ɗin ke sha bayan ya watsa masa harara. Ɗauko mouth freshener ya tare da fesa a bakinsa saboda warin sigari. Shi yasa sam idan ba kama su kai ra'ayil aini ba, ba za ka taɓa yadda yana shan sigari ba ko giya. Domin kullum cikin kawar da zargin da za a gane yana hakan yake. Aikin banza. A ji dai tsoron Allah, ba dai mutum ba. To masu saurare, za mu dakata a nan.